Duk lokacin da aka kira sallah, lokaci tsakanin kiran sallah da iƙama, wannan lokacin ba shi da albarka sai a masallaci.
Eh wallahi, eh wallahi, eh wallahi. Sahih.
Ya ce tsakanin kiran sallah da iƙama, wannan takaitaccen lokacin ba shi da albarka in ba a masallaci ba ne.
Sahih.
Kenan duk abin da kake yi, an kira sallah kar ka ce bari in gama. Wallahi ba za ka gama ba, kuma in ma ka gama ba albarka. Kana jin labarin cikin magabata, ka ji wani an ce faskare ke ya ɗaga, yana jin an kira sallah zai aje, ba zai sara ba, zai aje ya je ya alula ya tafi masallaci.
Ya ji.
Wasu kafin ya san lokacin kiran sallah, kafin lokacin minti 5 zai aje komi ya je ya alula sai ya tafi masallaci. In ya tafi masallaci, akalla da in ya tahiyatul masjid ya yi sunnatul ratiba, me ya kamata ya yi?
Karatun Alƙur'ani.
Sai ya karanta Qur'ani. Kuma ka galla Allah tabaraka ta'ala bai zafafa ba, cewa yi mata yassara minhu, ko abin da ya sauƙaƙa maka.
Haka.
Saboda haka wannan lokacin sai ka samu ka karanta abin da ya sauƙaƙa maka. Kaga a irin haka ka ba da wannan wajibi da Allah ya wajabta. An idar da sallah, yadda wayansu suke yi, ka annan muhammadun mustanfira farrat min qaswara. Haka za ga wasu na yi, an idar da sallah, yadda ka san akwai wani abu mai tsikarin su a cikin masallacin, yadda ka san akwai wani abu mai cizon su a masallacin, kamata yayi kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa fa malakum an tadhkirtum mu'ridin ka anna muhammadun mustanfira farrat min qaswara. Yace menene ya same ku kuna gudun wa'azi, kuna gudun ambaton Allah, kuna gudun karatun Alqur'ani, yanda ka san wato dabbobin daji ne da aka razana su, aka koro su, Suka tarwatse, suna jin tsoron zaki ko suna jin tsoron mafarauci.
Suka tarwatse.
A'a, aka idar da sallah, ka zauna ka ambaci Allah. Bayan ka gama ambaton Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana bayan sallah, ko shafi ɗaya na Alkur'ani ka karanta kafin ka tashi.
Gaskiya.
Kaga muna da salloli biyar.
Na'am.
Idan mutum zai kiyaye wa'annan abubuwan, kaga zai kiyaye alaƙa tsakanin shi da Alkur'ani ta wannan fannin. Alaƙa tsakanin shi da Alkur'ani ta ji, agalabin mu ko mafi yawan mu muna da rediyo ko a mota ko a waya. Za ka je ofis, a maimakon ka kunna kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, waƙe-waƙen siyasa, waƙe-waƙen wane ne, to ka kunna Ƙur'ani mana, ka ji yadda ake karanta Ƙur'ani, ka ji lafazin Ƙur'ani yadda malamai wanda suka iya suke karanta shi. Za ka ji daɗi, za ka ji farin ciki a abin nan naka. A baka da mota da za ka kunna, kana da waya, ba wanda bai da waya, ko irin waya mai tocilan nan ne, akwai yadda za ka sa mata Ƙur'ani ka saurara.
Na'am.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.